To, sunana Madam Sabo Hajiya Barka, gérante kin agence Alhidaya Group Bushara. To, shi groupe kin Bushara, kaman a lokacin nan groupe Wadil Kura ne. Tun dai 2007, 2008 muka shiga cikin aikin haji, amma 2009 muka buɗe agence Wadil Kura. Donc da muka buɗe agence Wadil Kura kuma a lokacin nan kun san ana ba da na raba ake, quota an kawo shi rarraba ake par agence. Ce qui fait que dole ne sai ka yi agence da yawa don ka samu ka sa mutanenka. A cikin shi ne sai muka yi créer agence Badar, muka yi créer Wadil Kura, muka yi Alhidaya, muka yi Murshid Hajj. Agence dai da yawa muka yi. Donc ana nan dai en 2011, 2012 aka komo aka ce a système za a gyarawa kenan, yanzu za a komo agence guda ce za ta riƙa ɗaukan dukkan lambarkin da ke gare ka in ka samu. Ce qui fait sai muka riƙe Wadil Kura kamar agence kin haji, Alhidaya sai muka ɗauke ta bisa kan aikin umra da nake jagoranci da umra kaɗai. To kuma ana ta aiki, ana ta aiki, to yawanci banna zuwa aikin haji sai dai umra. Mutane kuma suka ce su da suke zauwa wannan kamfani don su samu a taimaka ma uwayensu ne, tunda yawanci tsohi muke ɗauka da. Kenan a yanzu in ba mu zo ba, in ban tahi ba, ba za su ji daɗi. Malgré que encadreur kin da ke da kwai ƙwararru ne, masha Allah, tabarakallah, kowa ya sani, amma sun yi son in tahi. Shi yasa kuma sai muka komo aikin hajji kin, umaran kuma Alhidaya sai muka maida shi aikin hajji. Wadil Kura sai muka barta ga Sheikh Abdallah, Badar sai muka bar ma shi Hamma. Donc Umar da wannan suke riƙe Wadil Kura. Voilà dai un peu aikin hajji. Mais n'empêche dai, ni aiki da nake yi, ni commissionnaire agréé en douane ce. Ina yin fiton kaya a cikin douane. To na shiga wanga aikin saboda na ga yanda alhazan Nijar ake kula da su, yanda kula take, kula babu gaskiya. Don a da ba yanzu ba, saboda yanzu komi ana copier. A da encadreur ɗakin su gare su, in suka shige ɗakin suka kile, komi kake ba a fitowa a da. Amma yanzu da yake akwai kishi, akwai concurrence cikin aiki, yanzu abin ya yi sauƙi. Donc yanda muka ga ana aiki ba haka nan ba, tsohi suna ɓacewa, tsohi ba a kula da su. Donc Allah ya sa tsohin da muke immeuble guda da su, niveau kin da muke, sai mu tada su, sai mu tai masallaci. Idan muka tafi tun da safe dai, sai dai kuma da dare bayan lisha in mun dawo. Donc muna kula da su. Har mai kamfanin ma ya tambaye mu mu zama kamar encadreur kin su. Muka ce musu to mu muna aiki ne douane, ba mu da tabbacin cewa za mu zo mu musu aiki. Mais in Allah ya yarda dai za mu duba mu gani mesure possible da yanda za mu yi mu kama mishi cikin aikin nan. Donc muka dai lissahi sai muka buɗe Wadil Kura kin, muke zuwa muke aiki da su tare kafin mu yi Alhidaya kin. To, kaɗan dai daga abin da zan ce muku, na shiga aikin hajji a gaskiya don mu taimaka a samu aiki karɓaɓɓe. Saboda ba zuwa Makka ba ne cewa an samu aikin hajji. Idan babu encadrement kenan akwai matsala. To rashin encadrement kin da mutane ba su samu, surtout tsohi, shi dai ya sa muka shiga aikin hajjin nan don mu sa mu kama ma ƙasar Nijar. Tunda ko mun tayi da sunan a kamfanin da muke tahiya, ke kamfanin da ake ce ma Albarka. Idan muka tahi ma, idan muna masallaci ma, duk mutanen da ke nan gurin yawanci idan muka ga abin da ba haka nan ne muke kama musu, ko muka ga mutanen ba su gane abu ma haka nan muna ɗan kama musu, ba ma cikin kamfanin mu suke. Daga nan a ce ma kamfani ya kama ma wani kamfani aiki da ba kamfanin shi ba, sai mu yi homa da shi. Kuma wannan kuma groupe kin mu Wadil Kura mu muka fara yin shi a Nijar. Za mu ga alhazai ga su nan mun gan su ba namu ba ne, amma kuma za mu kama musu, mu musu aiki. In umara ce su sauke mu musu, in abubuwa ne ba su da lahiya a kai su likita ko mene, duk abin da ya cancanta, ka ɓace ne ko wane ne, sai mun nemo mun kai ka. Groupe kin Wadil Kura a Nijar muna homa da cewa mu ke kula da inda muka zo nan Nijar muna neman alhazai ne, amma idan muka zo Makka to mu 'yan ƙasa ne, kowanne ana kama mishi. Wannan cikin Ka'idar tahiyar Wadul Kura take, kuma mu muka sa wannan ka'ida, kuma masha Allah encadreur kuma suna yin biskan wannan. To, Wadul Kura shi shakkin da ya ɗauke shi wani hili mai kyau ne. Hili ne kamar ana aikin ƙwarai a cikin shi. To da ya zaɓi wannan sunan Sheikh Abdallah, to ni kuma da zan buɗe Alhidaya, Alhidaya wannan ni Wadul Kura ma ta wuce, ni na buɗe ta. Amma en collaboration da mai ƙarhi da mai sani da mai dama. Kai kana da ƙarhi kai financer, wanga yana da ƙarhin zuwa ne gyaran takardu, wanga yana da ƙarhin sanin ya kamata aikin haji, wanga yana da ƙarhin neman alhazai. Donc voilà yadda muka buɗe Wadul Kura mu biyar. Mais financièrement, c'est moi, ni na yi financer Wadul Kura à 100%. Mais équipe kin da suka yi aiki, équipe kin mu biyar ne muka yi wannan aikin. Kowa da nashi matsayi kuma kowa da nashi alheri da zai iya kawowa kuma aiki yayi kyau. Haka muka buɗe Wadul Kura. Donc shi ya samo sunan ya sa mishi haka nan. Donc da za a buɗe Alhidaya, da na ce to wani Alhidaya zan buɗe ta nima in ƙara kenan, sai na ce to tunda wanda ya ce hili, ni kuma bari nemo gidan gaskiya. Donc sai na ce mishi ya bani terme kin gidan gaskiya, ya ce min Alhidaya. Donc inda za a aiki da gaskiya, donc shine muka sa Alhidaya. Haka na muka buɗe shi. To, shi dai sirrin wanga kamfani dama 'yan jarida da yawa sun tambaye mu, shine yi dan Allah dan Annabi. Duk abin da za ka yi dan Allah dan Annabi to yana réussir. Ai kun ga na ce muku da muka buɗe kamfani ba dan riba ba ne muka buɗe shi. Mun buɗe shi ne dan mu samu lada. To kai da kake neman lada kenan za ka yi dan Allah dan Annabi. Ce qui fait que akwai différence da wanda zai kasuwanci da wanda kuma zai yi dan saboda lada. Kenan différence kin da ke da kwai kenan. To, wahalar da aka samu dai kun san a lokacin nan babu COHO. Ni ina cikin wanda na ba da shawara aka buɗe COHO. A lokacin nan ministre kin transport Alhaji Ibrahim Yakuba, muna tare da shi, ya tambaye ni, "Hajiya, matsaloli sun yawa a cikin aikin hajji. Menene ya kamata a yi? Me kika ga ya kamata a yi don saboda a kare wannan matsalolin aikin hajji?" Muka ce mishi, to ku ministère kinku na transport, ku déjà ministère ne ba na aikin hajji ba. Ministère ne daban na wani aiki na transport, amma sai aka ƙara muku aikin hajji ciki. Kenan wannan aikin ba ku da dama ku yi shi da kyau. Amma abin da muka gani a Nigeria da kuma Abidjan, suna da kamfani wanda aikin hajji yake kula. Ni na gan shi ne a Makka, sai suna da rugunan su, sai na tambaya. Sai suka ce ai kamfani ne mai kula da aikin hajji uniquement. Don sai na kwatanta mishi akwai shi, ya ce to zai tambaya ya gani. In har akwai kamfani wanda ke kula da aikin hajji kaɗai, to shi ma zai tambaya Nijar a yi shi. Don ni ce wadda na ba da shawara aka buɗe COHO a cikin Nijar. Da ba COHO ba ne, société ce aka ce za a ce a yi ta kamar wani abu dai hakan game, ba COHO ba aka ɗauki sigle ke sunan da an ka ɗauka. Wani suna ne aka ɗauka, daga baya dai aka yi changer shi aka maida shi COHO. Mais c'est une direction wadda za ta kula da aikin hajji. Donc après shi ya ba da wannan proposition, sai aka sauke shi. Donc shi kuma service kin continuité ne, wanda ya zo shi kuma sai ya kama, sai aka buɗe COHO kin. To, a lokacin nan akwai matsala gaskiya, don mu har yanzu muna da kuɗaɗen mu a can wurin, tunda wata ran a ce ba a ma san kuɗin hajji ba, estimation ga abin da za ku ajiye, ga abin da za ku yi. A kaɗan dai mu a nan ministère kin muna da kusan miliyan 50 da har yanzu ba a biya mu su ba a nan ministère kin. To, nasara da za mu cewa sai dai mu ce muku kaman ni dai personnellement, ai kusan na ce muku ina aikin fito. To idan aikin nan shi Allah ya zo ya kawo nashi yi, muka ɗan karaya kaɗan bisa kan wannan aiki. To Allah ya sa kuma mun buɗe aikin hajji da dan taimako, dan da in muka tahi, kamar shekara ta ta farko da na kai mutane, na kai mutum 685. Wa'annan mutanen kaf muna ci da su da dare. Na kai mata, ina da groupement kin mata da muke taimakawa suna sana'a. Mun ɗauki mata hakan ga kowace shekara sai mu ɗauki mace 10 sai mu sa su. Sai mu ce musu da safe ba sa abinci, amma da maraice suna ɗore. Kuma in aka tafi Mina ba su aiki, shikenan. Ba su aiki, in an dawo da aikin Mina, hallo kullum da maraice muna ba da abinci. Abincin da muke ba da shine tuwon laushi. Muna yin aiki. To wannan aikin da muke yi muna ba da abinci, gaskiya mutane suka ji labarin shi, sai suke zauwa gurinmu, saboda Makka samun tuwon laushi akwai wuya.
Mu kuma Nigerian mun saba da shi. Ce qui fait que vraiment muna sa mutane suna zuwa wajen mu sosai saboda kulawa da kuma samun abin da zaka ci lattizo tsohi. Amma mu mun yi kula da mutane. Buɗe kamfani muka yi forman a pèlerin 685. Wannan mutanen in har muka yi su don Allah da Annabi, to lada nawa gare ni? Nombre de hajj nawa a gare ni? Ce qui fait que ladan da muke duba, ba ruwanmu da wulakanci ko wani abu. Don mu duk abin da za mu yi don saboda ka ji daɗi, abu ya yi kyau, mu ma gobe ka tuno da mu, tunda cikin ladubban rayuwar duniya tunowa da alheri lada ake rubuta maka. Duk kamfani sai kaga an samu problème kin visa. Mais mu kamfanin mu nan da groupe kin mu, su groupe Bushara, ba mu taɓa samun problème kin visa. Daga lokaci yayi aka ɗora vizoji, 100 bisa 100 muke samun visa kin mu. Me yake kawo haka nan? Saboda muna tsaye, muna biyayya, muna ta yi, sai mun samu vizojin mu daga Makka, tun da aikin dare suke yi. To, wannan kamfani dai a yanzu dai nan ga Yamai muna da reshe, kuma muna da reshe siège kinmu dai nan Zabarkan yake, muna da kuma a cikin Bayan Ruwa. Muna da a Zinder, kuma muna da Maraɗi. Tawa muna da hakan ga dai. Mais in Allah ya yarda, baɗi ne in Allah ya yarda za mu haɗa shi yanda ya kamata ko ina da ko ina cikin jihar nan takwas, in Allah ya yarda duka za mu kai kamfani, saboda mutane suna kukan cewa suna ganin suna ji sai in sun zo Makka suke ganin Alhidaya, amma su garinsu babu Alhidaya. Ba yabon kai ba, le client est roi, kamar yadda ake faɗi, ka durƙusa ma ka tashi da tsawonka. Duk abin da client yake so in bai saba ma addini ba, shi muke maya. Don wata ran ma a ce bauta muke, sai a ce matsayin ka, mu ce matsayi na wurin Allah. To, wanga histoire ce babba. A gaskiya a lokacin da nake 'yar yarinya, rayuwata bana son siyasa. Tunda na tashi kuma ina ɗan alheri, ina aiki, Allah ya jarabce ni da aiki, ya min ɗan abun hannu, hallau bana son siyasa. Kuma ni inda nake nan wurin, kakana sai da ya mutu baya cin abinci shi kaɗai nan Maraɗi, unguwar Malamin Daga. Duk abin da ya samu za a fito waje a ci. Kowa ya san shi, kafin a haɗu masu kuɗi a lokacin nan, su ne wanda suka fara arziki a cikin garin Maraɗi. Amma da arziki ya karaya, sai da ya mutu bai taɓa cin abinci shi kaɗai ba. A ran da zai mutu ya riƙe mini hannuna haka, zan gaya miki wani abu. Mu muna da jama'a, dan Allah dan Annabi kakki siyasa. Ya ce mai jama'a bai yin siyasa, kowa naka ne. Haka kakana ya riƙe ni, phrase kita ta ƙarshe da kakana, kowa ya sani, kakki siyasa. Mu mutanen jama'a ne, kowa namu ne. Kuma na ga ke kin zan mutanen jama'a, kakki siyasa. Ya ce siyasa ba taɓa burge ni ba. To rayuwar duniya in kana alheri, kana alheri, kana suna. Idan muka samu ɗan kuɗi haka, abin da ka ɗan samu wurin aiki, a gaskiya sai in ce to ai wannan abin da na samu ba nawa ba ne ni kaɗai. Wannan abin da muka samu Allah ne ya ba mu shi. Kuma da ya ba mu, ai akwai maƙwabtana ba su da shi. Kenan wannan abu mu zo mu raba shi. Idan na samu dala 10 exemple, wallahi dala 8 kenan na maƙwabtana ne. Dala 2 na ni da ƙannaina za mu ci su da yayuna, haka muke yi. Ce qui fait que mutane suka san mu, muka yi jama'a. Yanzu ka 'yan siyasa, wanga ya zo, wanga ya zo, wanga ya zo, muka iya. To ita Docteur Malika, mun yi quartier Abidjan da ita.